Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji PDP ta dakatar da Anyanwu da wasu 'yan tsagin Wike. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma dan da kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikici a babban jam'iyyar adawa ta PDP ya kara kamari bayan da jam'iyyar ta dakatar da sakatarinta na kasa, Sanata Samuel Anyanwu, da wasu da ake ganin 'yan tsagin ministan babban birnin tarayya FCT, wato Nyesom Wike ne. Mai magana da yawun jam'iyyar na kasa, Debo Ologunagba, ya sanar da dakatarwar bayan wani taro da kwamitin ayyuka na kasa NWC ta gudanar a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Sauran da aka dakatar sun hada da mai bawa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade San, sakataren tsara harkokin jam'iyyar Umar Bature da mataimakin mai bawa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda aka dakatar ba sa halartar tarukar jam'iyyar. An dakatar da su ne na tsawon wata ɗaya, sannan aka mika lamarinsu ga kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar PDP domin gudanar da bincike. Waɗanda aka dakatar 'yan tsagin Wike ne kuma sun raba kafa a rikicin da jam'iyyar ke fuskanta tun bayan zaɓen 2023. Idan ba a manta ba, a ranar Juma'a ne wata babban kotu a babban birnin tarayya Abuja ta dakatar da PDP daga shirin gudanar da babban taronta da aka tsara yi a Ibadan, jihar Oyo, a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba na 2025. Sai dai jam'iyyar ta ce za ta ɗaukaka kara kan hukuncin kuma hakan ba zai hana ci gaba da shirye-shiryen gudanar taron ba. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun ce rashin jituwar PDP shine babban dalilin da yasa aka kai karan taron kotu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.